Ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala nar, ran da za a bijirar da kafirai akan wuta. Allah sai ya ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, gashi kun riga kun tafiyar da dukkan daɗaɗan al'amuran ku tun a rayuwar duniya. Kun cinye, kun cinye, kun cinye, kun cinye duk wani alkhairin ku, wani abun da ake samu a lahira mai amfani kun tafiyar da shi. Kaga idan kaga mutum macuci, macuci, wallahi rabonsa na lahira yake ci. In kaga mutum, wallahi in kaga mutum zai cuci wannan, ya cuci wannan, ya cuci wannan, wallahi rabonsa na lahira yake ci. Duk sallah idan an zo biyan waɗanda ka cuta, wallahi sai an duba sallah mai kyau kafin a ɗauka a biya da shi. In kaga mutum magulmaci, wallahi cin aikinsa yake. In kaga mutum annamimi, cin aikinsa yake. Annabi ya ce a tadaruna malmuflis? Annabi ya ce shin kun san fallashe shi matsiyaci? Qalu al-muflisu fina man la dirham lahu wala mata. Sabai suka ce fallashashe matsiyaci da muka sani shine wadda bai da dukiya, bai da kaddara, bai da kuɗi, bai da kayan kuɗi. Kala sai ce musu al-muflisu min ummati, ai fallashashen al'ummata, man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin, shine wadda zai zo ranar alkiyama da sallah mai kyau, wa siyamin, azumi mai kyau, ya zo da kaza, ya zo da kaza, ya zo da kaza. Wa ya'ti ƙarshe ta mahaza wa daraba haza wa akala mala haza wa qadhafa haza fayu'ta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi. Annabi ya ce shine wanda zai zo da sallarsa mai kyau, azuminsa mai kyau, ya yi hajjinsa mai kyau, ya yi zakkansa mai kyau, ya yi ayyukan alkhairinsa masu kyau. To sai a zo a tara waɗannan mutane da ya cuta. Annabi ya ce kash, zai iso filin alkiyama ya zagi wancan, ya yi sharri ma wancan, ya daki wancan, ya ci kuɗin wancan, sai a fara ɗiban ayyukan ana biyan su da shi. Fa'in faniyat hasanatuhum, idan wannan kyawawan ayyukan suka ƙare, wani zaka samu idan an yi layin mutum 100 da ya cuce su, kafin a biya mutum 15 duk aikin alkhairinsa ya ƙare, ga kuma layi. To waɗancan tun da ba shi da abin da zai biya su, sai su kuma a fara ƙirgo sharrinsu ana auna da shi. Kaga kenan sun mishi laifi, su suka yi laifin, amma an kwashe an bashi, shi kuma yayi an ɗauka an basu. Sai da taka tsantsan, sai da taka tsantsan. Ka daina shiga abin da bai shafe ka ba, ka daina shiga abin da bai shafe ka ba. Wannan musifan za ka ganta a irin su Facebook ɗin nan, yadda ta zama ruwan dare. Ka ga mutum ya rubuta abin da Allah zai tsayi da shi ya tambaye shi, amma bai san hakikan me ya faru. Shi ma wani ya gani a shafin wani ne, ko ya ji labari ne. Babu magana mafi haɗari, ba magana mafi haɗari a duniya kamar wadda ake rubuta ta ko a sata a social media, domin ita duniya take bi. Idan ka sata, wadda ke Saudiya zai gani. Da ƙarya ka fantama a garinku, watakila iya ƙaryan mutanen Kano ma ba za su ji ba, wadda yake Lagos ba za su ji ba. Mun karanta a hadisin Bukhari, wani mutum da ake cakansa da mashi cikin waɗanda annabi ya gani ana musu azaba cikin al'umma. Annabi ya ce wannan makaryaci ne, in ya fetta ƙarya sai ta zaga sasannin duniya. Da yawa malamin zamanin nan suka ce ya ɗabbaku akan wadda yake rubutu a social media. Magana ce za ka rubuta layi ɗaya, yanzu yadda ka rubuta ta, friends ɗinka da suke Lagos, India, ina ne, duk da su gani. In ƙarya ne ta tafi, ta tafi. In jita-jita ne ta tafi. Annabi ya ce kafa bil mar'i isman an yi haddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum cikakken ɗan saƙon Allah ya dinga yaɗa duk abin da ya ci, ya dinga yaɗa duk abin da ya ci. Ta zama kafa ta musifa. Dama ce da inda muna da hankali za mu yi amfani da ita wajen ribatan alkhairan duniya, amma yanzu sharrin shine jama'a suka karkata kai.
Allahu Akbar. Amin.
Jama'a, mun fahimta? Yau an wayi gari duk ƙasan nan, duk duniya, ba wadda ya wuce a fito Facebook a zazzage shi, a ci mishi mutunci, a mai walakanci. Babu shi, ba shi, ba shi, ba wadda ya wuce. Yanzu ka hau ka ga an sako malami ko wani shugaba ko wani mai iko ko wani mai mutunci a zazzage shi, a ci mutuncinsa. Babu shi. Yanzu mutum zai shiga shafinsa kawai kira sunan sahabiwa ne, zazzaga ya wuce a wasa. Masifa ce ko ba masifa ba? Masifa ce. Banda babban bala'in neman mata. Haka ne, uwa uba soyayya zai yi da matan aure, ya yi da 'yan mata. Mace ta ɗauki hoton tsiraicinta ta tura mishi, ya ɗauki hoton tsiraicinta ya turo mata. Fajirci gashi nan kata-kata. Duk wannan abun akwai yau matubular sara'ir. Inna rabbaka labil mirsad. Allah ya ce ina jiran kowa. Allah ya ce ina jiran kowa. Allah ya ce ina jiran kowa. Ko duk abin da za ka yi ka gama, Allah ya ce ina jiran ka.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Qul kullun ya'malu ala shakilatihi. Allah ya ce kowa ya je ya duba layin da ya mishi ya ɗauka yi. In ka ga dama ka ce kai zagin uban kowa da ka yi, Allah ya ce ga fili ga mai doki. In ka ce karatun Alkur'ani, tilawa, ambaton Allah, Allah ya ce ga fili ga mai doki. Kullun ya amadu ala shakilati. Allah ya ce kowa ya bi tafarkin da ya mishi ya bi. Amma dai ai akwai iyakan tafiya. Fa atarafu bi dhanbihim. Allah ya ce sun yi itirafi da laifuffukansu. Fasukan li ashabi sa'ir. Allah ya ce Allah wadai nisantar rahama, Allah ya ce li ashabi sa'ir ya tabbata ga ma'abuta wutar. Fasukan shine nesantawa, nesantar rahamar Allah ya tabbata akan yan wuta. Allah ya tsare mu. Allah ya sa karatuttukan da muke yi su amfani mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.